بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da kasancewa a wannan rana ta Juma'a 22 ga watan 11 shekara ta 1442, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 7 2021 a wannan lokaci. Ina mana fatan alkhairi tare da barkanmu da dawowa akan tunatarwanmu da jan hankalinmu da muka za mu ja hankalin kanmu da 'yan uwanmu akan wasan kwaikwayon rayuwa da muka ɗauka. Mun ɗauki rayuwa tamkar wasan kwaikwayo. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo a cikin hamsin hadis yake cewa, hadisi na 10 da na 11. Ƙala Nabi sallallahu alaihi wasallam: wailul man la ya'lamu. Wa ba'daha qala Nabi sallallahu alaihi wasallam: wailul man alima summa la ya'lamu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle bone ya tabbata ga wanda ya ƙi neman sani. Sannan kuma ya ce lalle bone ya tabbata ga wanda ya sani ya ƙi aiki da shi. To a wannan zamanin da muke rayuwa ba ilimin ba ne babu, duk da kuma muna uzurin wasu ba su da ilimin amma ba su nema ba. Lalle a wannan zamanin Allah ya wadata sani kuma ya watsa ilimi a ta ko'ina, yadda malamanmu kullum suna kan mambarai da masallatai da makarantu suna ta tunatarwa da ilmantarwa da karantar da ilimi da kuma yaɗa shi. Sannan kafofin midiya na yaɗa labarai na zamani da bayanai iri-iri Allah ya wadata mu da su ta ko'ina, mutane suna ƙoƙari su ga sun yaɗa addinin nan. Sannan kuma abu na gaba shine mata iyayenmu su ma suna koyarwa a makaranti da gidajensu. Sannan kuma sun kafa group group a social media, ta Facebook, ta Imo, ta Snap, ta ina ta ina ana faɗakarwa. Abun takaici, abun baƙin ciki, mutane da yawa suna yin rayuwa ne yadda ka san wasan kwaikwayo. Wasan kwaikwayo kuma mafarki ne wanda da ka farka sai ka ganka a kabari. Lokacin komai ya ƙare kuma lokaci ya ƙure. Lallai wasan kwaikwayo mafarki ne, mafarki ko wanda idan kana bacci kana mafarkin abubuwa da ka farka kuma wannan abubuwan ba sa dawowa. To da yawan mutane haka suka ɗauki rayuwarsu a matsayin wasan kwaikwayo. Komai suna mafarkin za su yi kaza, za su yi kaza. Ba su ankara ba sai dai su ji kawai mala'ikan malakal maut ya zo ya ɗauke su kuma sun tsinci kansu a kabari. Wa awwalal manazil min manazil akhirah. Sannan kabari ba a zuwansa da komai kuma ba a dawowa. Da abin da aka aikata shi za a tarar. Abun baƙin ciki, abun ƙunci, tarbiyyar 'ya'yanmu a cikin wasan kwaikwayo muke kallo, muke ɗauka. Duk wani abu da za mu yi a rayuwar duniya, wayanda suka yaɗa a duniya social media su ne halinsu ya fito. Wayanda ba a gani ba kuma ma nasu ya fi muni. Wallahi wani abun in baka gan shi ba ma ya fi muni. Har ma wasu za a ce gara garan 'yan social media. Muna ji muna gani da gangan mun ki gaskiya, mun ki gaskiya, mun ki yarda da gaskiya. ‘Ya'yanmu suna abubuwan da suka ga dama sai mu ce wai zamani ne. Alƙur'ani da hadisi su suke daidai da zamani. Ko meye Allah ya aiko shi a wannan zamanin, Alƙur'ani yana daidai da shi da hadisi. Duk abin da babu koyarwar Allah da manzansa kamata ya haƙuri, amma dukkan gidajenmu musulmai sai illa man rahimallah, sai waɗanda Allah ya tseratar. Wallahi duk kusan rayuwarmu da muke yi rayuwa ce ta ganin dama, an cire Allah da manzansa. Wai kuma Allah ya kawo canji. Kullum kuma addu'an ma fa ƙarya ne, ba a addu'a, babu wanda yake addu'a sai dai Allah ya kawo canji, Allah ya kawo canji, to amin. Amma dai Allah ba zai kawo canji mutum ya miƙe kan gado ba. Sannan kuma ‘ya'yanka ba za su taɓa shiryuwa ba ka ɗora su akan tafarkin shirya ba. Wannan nasiha ne ga wanda ya Wajibi wanda yake son sa'adar rayuwa ya huta a duniya ya kuma tsira a kiyama, to dole ya bi Alƙur'ani da sunna. Allah yana ta faɗa a cikin Alƙur'ani ƙarshen ayoyi: afala ta'qilun, afala ta'qilun, afala ta'qilun, afala ta'qilun. Shin ba za mu hankalta ba? Ba za mu hankalta ba? Sai mun riski kanmu a cikin doron da na sani. Muna kallon 'ya'yanmu su ne gidan fati, birthday, gidan biki, gidan kaza, suna rawa, suna iskanci, suna ɗaukan kansu suna yaɗa a duniya, social media iri-iri. Ba za mu hana su ba, ba za mu tsawatar musu ba. Wai 'ya'yan zamani ne, ka haife su ba ka haifi halinsu ba. Ka gani a cikin kabarinka. Duk wanda ya ji ya gyara don kansa. Iyaka mu mun faɗa gaskiya, an jawo mu a yi haƙuri. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha khaira anta man zakkaha anta waliyuha maulaha tawaffana musliman. Assalamu alaikum.